Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya taya shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona murnar lashe kofi da suka yi. Dan wasa Federico Valverde za a yi masa gwajin lafiya. Dan wasa Vini Jr ya zama ɗan wasa na farko mafi yawan bayar da gudumawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan ƙarshe, da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta ya tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya taya shi murna na wannan kofi da suka lashe na Spanish Super Cup. So wannan shi yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta bambanta da kowace ƙungiya. A last season ma da Barcelona ta lashe gasar La Liga, Real Madrid sai da ta taya ta murna. Sannan kuma gashi yanzu shugaban Real Madrid ya taya su murna. Amma da wuya kaga Real Madrid ta cimma wani nasara, kaga kuma su ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun fito sun taya su murna. Wannan me yake nuna maka? Za ka amsa wannan tambayar da kanka. Sai kuma batu akan ɗan wasa Valverde, wanda an tabbatar da cewa an cire shi a wannan wasan ne sakamakon rauni da ya ɗan samu. Tsoro ya tabbatar da cewa za a je a yi wa Valverde gwajin lafiya a yau Litinin ɗin nan domin tabbatar da asalin rauni da ya samu, sannan kuma a tunkari irin jinya da ɗan wasa Valverde zai yi. Sai kuma ɗan wasa Vini Jr, a yanzu zamu iya cewa ya zama ɗan wasa na farko mafi yawan bayar da contribution a wasan ƙarshe ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda yana da goal contribution guda 16. Waɗanda suke ƙasa da shi akwai ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ɗan wasa Puskas da kuma ɗan wasa Karim Benzema. Su ma dukansu suna da ƙwallaye guda 16. Sannan kuma ba zan manta da ɗan wasa Karim Benzema ba, tabbas muna godiya, ya fito ya goya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baya a wasan jiya, ya ja kalli wannan wasan kuma, amma kuma daga ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bata samu nasara ba. So muna godiya da goyon baya ɗan wasa Karim Benzema. Sai kuma batu akan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba, za ta fafata wasanta ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete a gasar Copa del Rey a ranar Laraba mai zuwa da misalin ƙarfe 9 na dare. Idan muka dawo kan ɗan wasa Endrick, wanda ya kasance mun tura shi loan ne zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon, a wasan shi na farko da ya fafata ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon, wanda wannan wasan sun fafata ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Dan wasa Endrick ya yi nasarar jefa ƙwallo a wasan shi na farko ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon. So muna taya ɗan wasa Endrick wannan murna, sannan kuma muna masa fatan ya ci gaba a haka har zuwa ranar da zai dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So waɗannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.